Akwai wani ɗalibi da nake da shi, ya zo karatu, na ce, "To me aikinka? Kana da sana'a?" Ya ce, "Ba da ita." Ya ce, "Amma na iya yankan farce." Na ce, "To kana sana'a, ka zo mu baka karatu, kuma da safe ka fita ka zagaya." Sai ya riƙe ɗan almakacinsa, kekekel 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 kekekel, kafin azahar a zo karatu ya zazzagaya. In ya yanke wa wani farce ya bashi 1000, in mai attajiri ne ma ya bashi sama da haka, wani ya bashi 200, wani ya bashi kaza. Kullun da yankan farcen nan yake samun abin da zai ci, kuma in an sa littafi a majalisi da shi yake saya. Ina sana na bashi, wallahi ban sama mata wata sana'ar da tafi wannan ba, dan ya sani shi ma ya shiga tarihi, ya zo neman karatu ya yanke farce, dan ya gaya wa ɗalibansa ba a neman ilimi ba a wahala ba. Sai da na ga yayi ladabi sosai, ya zauna ya karatu, sannan na sama masa koyarwa a wata islamiyya. Na ce, "Zo ka rinka karantawa, a wata a baka 15,000 ko 20,000." Daga nan ya jefar da almakashin yankan farcen, shi ma ya yi gaba yanzu. Daga nan kuma ya fara makara a makaranta. Kaji, to ya shiga gari, ya fara saka shaddodi da hula, ya fara tsayawa gaban yara 'yan islamiyya, 'yan mata, shi ma ya shigo gari. Yaushe zai zo ya riƙe almakashi? Kuma yaushe zai zo karatu gurin malam da wuri? Ya waye. To wannan ita ce mushkilar mu. Da haka lalle ne sai mutum ya dogara da kai, ba a zaman banza. Wani wata rana ya gani a gona da kayan gona a jikina, sai ya kama baki na, "A a a, malam, ya aka yi haka?" Na ce, "Ƙwarai kuwa, ya za a yi kuwa? Inda ka gani a ƙofar wani alaji ina kwankwasa ƙofa na ce shinkafa gidana ta kare, ai ka je ka zage ni." Na ce, "Noma nake da zan iya ci da kaina, in ci da kai, kai ma da gona ta in shiga yadda kowa yake zuwa ya nema. Ibtagu min fadlillahi, in shuka, in jira ta tsiro, na nome, na saka taki, ta tsiro, in girbe, in yanke, in kawo gida. Na noma wata shinkafa ta da wake na na soya. Wani ɗan rena hankali ɗan kasuwa wai ya biyo ni, wai, "Malam, za mu saya." Na ce, "Ba yanzu ba, sai ya yi daraja." A ina? A haka kawai in je in ƙare wahala da kaka'ar abin nan, kawai ka zo kai ka sai da shi, in sai da shi a banza haka? A'a. Me bambancin sa da rago da nake daurewa sai ya ci ya koshi ya ƙiba in kai shi kasuwa? Na ce sai ya yi daraja, ya yi kima, sai in zo in sayar, in karɓi kuɗina, in gyara gidana, in sayi motar hawa, in ci abinci, in karya ƙashin kaza a gidana, halal. Ƙwarai kuwa. Ka zo ka zauna ka ce wai malam malam ne, ba za ka je ma su je su barka malam akar makalla akar makalla da yunwa a gidanka, su baka da rafkanuwa a sallar azahar da la'asar da magariba da isha'i. Kowa ya fita ya je nema. Tun da na karanta hadisi na ga annabi ya ɗauki itace ya shiga daji yana kiwon dabbobi ana biyansa, ya ce, "Kuntu ar al-ghanama li ahli makkata ala qararit." Ina kiwon dabbobi wa mutanen Makka suna biya na kuɗi. Na ce, to zama bai kama mu ba. Kai noma, kai aikin gwamnati, kai sana'a. Ni yanzu da nake muku wa'azin nan, ni kun gani na ma'aikacin gwamnati ne. Zuwa nake na je na shiga aji in riƙe alli in ta koyarwa. You understand? No sir. Ce to bari maimaita. Ƙwarai kuwa, sana'a ta ce, aiki na ne, aftakhiru bihi. Ina da aiki. Dan me zan zauna a gida ina jiran sai wani ya kawo min? Ko ga wani kana ta wani gaisuwa, ana lafiya, kwana biyu baka zo ba. A'a, ko ka zo ko kar ka zo, za ka rayu. In tafi gona ta, in je ne shuka, ne noma, in shuka gyada, in kiwata rago, in kiwata bijimi, ya girma ya yi tsada, in kai shi kasuwa in sayar, in soke kuɗi na. In na yi nishaɗi in ɗauki rago lafiyayye in yanka, in ce, "Yara, ku zo a yi watan da a more." Haram ne? Ba haram ba ne. Kar ku zo kuna da aƙidan mali hadar rasuli akulu ta'ama wa yamshi fil aswaqi laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira. Kar wani ya zauna da mutuwar zuciya wallahi. Kuma duk wanda ine ma sai ya samu, man jadda wajada. Duk wanda ya hima wallahi sai Allah ya bashi. So kada a zauna. Manzo Allah yayi, Allah tabaraka ta'ala ce, "Wabtagu min fadlillahi." Ku nema.